Na ga kwanan nan ma shi Uban Daba da shi da Tulun Gombe sun je Jamus. Duk wa'azin kaf kanmu ya kare mu da muke bin Alkur'ani. Saboda sun saba su je a tarbe su ta ko'ina, ana nan nan da su, kawai suka je suka ga kowa ya banza da su. Qur'ani ya biya raje ko'ina. Nan dama Najeriya abun yayi zahi, sun rasa inda za su sa kansu, suka yi can dan su samu sanyi. Wallahi suna isa kai banza da su. To shi da Tulun Gombe duk wa'azin da ya ina ayoyin da na ce ma Badruddin ya kawo, ya ce su ne hadisi, su wa ma atakumur rasulu, su adiullah wa adiur rasula, su alhikimata, su wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi. Waɗannan ayoyin ya kawo wanda na ce maka ƙarya suke kofowa suka yi wurin Badruddin. Shi ya ce masa hadisi ne, ba Allah ne ya ce waɗannan ayoyin suna nufin Bukhari da Muslim ba. Kuma shi ma annabin ba kawo wannan ayoyin ya bai ce waɗannan ayoyin suna nufin Bukhari da Muslim ko kaɗan. Sadda aka yi Bukhari da Muslim ma manzo Allah ya daɗe lahira.
Hujja su iri ɗaya.
Eh, hujja su na gaya maka ai da professor da ɗan secondary da ɗan nursery in zai magana, to hujja shi iri ɗaya, saboda abu ne na photocopy, kwafowa suka yi, ba Allah ya faɗa ba, ba annabi ba. Sata ce, abu ne na sata. To Tulun Gombe har ya ƙare wannan maganganu yake mintuna, wannan magana ita kawai ya ta nannagawa, adi'ullah wa adi'ur rasula. Ha, to ai ya kamata ba ma a Qur'anin ba, kawo mana hadisi da ya ce waɗannan ayoyin hadisi suke nufi. Hadisin ma ka kawo shi, wallahi baka da shi.
Gaskiya ne.
Mu aje ma batun aya, ka kawo wani hadisi da za a ce ga hadisi nan, shi hadisin ya ce waɗannan ayoyin su wa ma atakumur rasulu, su alhikimata, su wa anzalna ilayka zikira, su ce ma ai wannan hadisi ya ce hadisi suke nufi. Wallahi ba ai wannan magana ba, saboda har aka ƙare hadisin ba su tuno wannan abubuwan suka kawo shi ba, wannan sharrin ba su yi shi ba. Sai yan baya su Badruddin su suka kwafo suka faɗa. Saboda haka ƙaryar ce ta riga ta ƙare, ba wurin ƙaro ta gari ya da. Kuma ka sa abu mamaki a ma, duk sadda aka takali su wannan ƙungiya ko, to kawai maimakon su ce an takale su su yan izala ko wani abu, kawai su zo suna cewa ai ana so a cutar da addinin musulunci.
Ƙwarai ko, haka suke cewa.
Sai su murɗar da abun. Dukkan yaran su haka zaka sun taso akan media, da an tono asirin yan izala sai su riƙa cewa to mun gane kawai ana so ne a ruguza addinin musulunci. Ka faɗi gaskiya mana, ka ce ana so a ruguza izala. Yanzu kun hasa sunan izala kenan yanzu, tunda sharri ne za ku yi. Ka san in mutum ya mutu ma sai ka ji ana cewa ya mutu bisa tafarkin musulunci. A ce ya mutu dan izala mana, sai riƙa ce a ya mutu ya yi ma addinin musulunci hidima. A ka dai faɗi gaskiya, ka ce ya ma izala hidima. Kuma mai gaisuwa ma in ya zo ce ake ka Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ji kan musulmi. To ka ce ka Allahu akbar, Allah ji kan dan izala, kai dan izala ya mutu, jama'a mun yi rasin dan izala. A ci gaba da faɗin haka na mana gidan mutuwai. Da dan izala ya mutu dama yana raye ne take, da an zo sai a ce Allahu akbar, Allah ji kan musulmi, kai Allah gafarta mashi. Ha, ka faɗi gaskiya mana. Sadda yana raye ai bai ikirari musulunci ba, musulunci yake takama da shi ba, shi izala yake takama da ita. Da ya mutu ku ci gaba da nan na ga ku ce Allahu akbar, dan izala ya mutu, kai an yi rashin dan izala. Da an jawo kafa su aka samu wani babban su aka tono wani tonon asiri yayi wani abu, kawai sai a riƙa cewa to wannan mun lura za a cutar da addinin musulunci. Haka yaran su za ga sun hau munbari suna faɗi. To wannan yaudara ce cewa shi sunan musuluncin akwai lokacin da da shi ake amfani, idan an tashi kuma wancan shegantaka sai amfani da wancan. Saboda haka addinin musulunci baya neman ƙari, tunda Allah ya raɗa mashi suna to ba a neman komi wurinka. Ina fata an gane. Kenan duk waɗanda suke jira wai wani bala'i ya faɗawa musulunci, wallahi sai dai bala'i ya faɗa masu su. Allah ya ce istikbaran fil ardi wa makara sayyi, ya ce wala yahiqul makaru sayyi illa bi ahlihi. In dai zanne kai kana jira bala'i ya faɗa ma wani, wallahi kai hattara, wannan bala'in kai zai faɗo mawa. Eh, Allah bai zalunci, ba a zuga Allah a ci gaba da zuga shi ana cewa wallahi Allah ga wasu wani kakkafa basu kai kaza. Alimul gaibi wannan sai sarki na gargajiya shi za a je a mai bayani a ce ai wani munafiki ne, mun ji ma yana zagin karan nan, ya ce baka iya rawani ba. Shi kuma ce kai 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 ni inda bai san gaibu ba ai. Amma shi Allah alimul gaibi ne, duk abin da aka faɗi ya wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi zati sudur. Saboda haka Jamus ɗin ma babu daɗi, uban da ba a dawo kawai gida ayi haƙuri, ai ta bakin ciki, a dawo ko dai a zo a bi Qur'ani a tuba, ko kuma a yi rayuwar bakin ciki. Saboda haka wannan yawon da kuka taya wa cewa ce Jamus, Tulun Gombe da uban daba, ku yi haƙuri ku dawo can ku gama.